Tuma sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin namijin ƙoƙari da zakwakwaran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai samu a yankin Kumi na yankin jihar ta Difa, a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka kai musu wani mummunar farmaki na kwanton ɓauna, wanda an rasa wasu daga cikin jami'an tsaro. Amma kuma sai dai sojojin na FDS, za ku ji irin yadda suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda yawansu ya kai sama da mutum 50, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda sojojin Nijar kusan mutum 17 da fararen hula 22 ne dai suka mutu a wani mummunan hatsari da ya faru a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda motoci biyu suka yi taho mu gama. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda hukumar da suke hana cin hanci da rashawa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai suka samu nasarar ƙwato kuɗi, wato hukumar Kwaldef, sun samu nasarar ƙwato kuɗi na sefa biliyan 74 da kuma wasu gidaje wanda darajar su ta kai sefa miliyan 5 daga hannun mahandama masu sata da biro a cikin ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda maganar da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya faɗa akan cewa ai 'yan ta'addan da suke Nijar da Mali da Burkina Faso ne dai suke gangarowa zuwa arewacin ƙasar ta Najeriya suke addabar ƙasar ta Najeriya. Sai ku ji irin yadda shugabannin ƙasashen AES ɗin suka fara mayarwa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu martani da yake zargin su akan cewa wai ai su ne suka yi sakaci har 'yan ta'adda suke garzayowa suke shigowa ƙasar su ta Najeriya suke kashe masa mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotannin. Tama masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gizo 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yankin jihar ta Difa, wasu 'yan ta'addan 'yan Boko Haram sun yi wa sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yankin Kume sun musu kwanton ɓauna. An dai samu asarar rayuka daga sojojin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin FDS, sai dai kuma sojojin cikin hukuncin Ubangiji sun samu nasarar kashe 'yan ta'addan wanda yawansu ya haura sama da mutum 50. Sannan bayan 'yan ta'addan da sojojin FDS ɗin suka samu nasarar kashewa, sun ƙara ban 'yan ta'addan har cikin dazuka domin sun sa a ransu cewa dole dole sai sun kakkaɓar da 'yan ta'addan da suka musu kwanton ɓaunan gaba ɗaya, inda sojojin Nijar ɗin suka dinga bin 'yan ta'addan a guje da kafafu suna musu barin wuta, 'yan ta'addan suna gudu suna jefar da makamansu, inda a nan ma a ƙara kashe wasu da dama waɗanda ba iya tantance adadin 'yan ta'addan da sojojin suka kashe ba. Sannan an ƙwato tarin makamai da kuma babura gami da motocin yaƙi da kuma albarusai. Sannan kuma an samu nasarar kama wasu daga cikin 'yan ta'addan. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar ta Tilaberi, inda a nan ma dai sojojin operation suka ƙara samun nasarori a kan 'yan tada ƙayan baya a sassa daban-daban na yankin jihar ta Tilaberi, a yunkurin da suke domin ganin al'ummar jihar ta Tilaberi sun samu kwanciyar hankali mai ɗorewa, musamman ma dai irin yadda masu ikirarin jihadi ke ci gaba da addabar wannan yanki na jihar ta Tilaberi, wanda hakan ya sa sojojin suke ci gaba da sintiri da kuma ci gaba da gudanar da ayyuka babu dare babu rana domin ganin al'umma ba su shiga cikin kunci ba, inda suke ci gaba da baza ayyukansu babu dare babu rana domin ganin sun kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi da suka jima suna addabar wannan yankunan. Sannan kuma haka zalika dai a Jamhuriyar Nijar, hukumar yaƙi da cin hanci na Kwaldef ta sanar da cewa ta yi nasarar ƙwato miliyan ko kuma mu ce biliyan 12 na sefa daga hannun mahandama dukiyar ƙasa a tsakanin Agustan shekara ta 2025 zuwa Agustan shekara ta 2026, wato a cikin iya shekara ɗaya kenan kacal aka samu nasarar ƙwato biliyan 12 na sefa. Wannan na nufin daga lokacin kafuwarta, watanni kaɗan bayan juyin mulkin Yulin shekara ta 2023, hukumar ta karɓo kuɗi biliyan 74 na sefa daga hannun ɓarayin biro ba irin waɗanda ƙaddarorin galibi gida da kuma ƙaddarori na gidajen da darajarsu ta kai miliyan sefa miliyan 5. Wato halin da ke ciki, Kwaldef daga lokacin da aka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun samu nasarar ƙwato kuɗi daga mahandama ƙasa da waɗanda suke almubazzaranci da kuma waɗanda suke cin dukiyan al'umma. Sun samu nasarar karɓo kuɗi kimanin naira biliyan 74 na sefa. A yayin ganawa da shugaban ƙasar Nijar a yammacin Laraba ne shugaban hukumar ta Kwaldef suka bayyana haka. Janar Abdurrahman Tchiani ya yaba ƙoƙarin su, Ya yaba ƙoƙarin waɗannan jami'ai, ya kuma umarce su su ƙara azama tare da tunatar da su ainihin ayyukan da suke wajaba a wuyan hukumar, ma'ana ƙwace dukiyoyin da aka handame, ba wai tura irin waɗannan mutane gidan kaso ba. Abdurrahman Tchiani ya ƙara jan hankalin hukumar Kwallef akan cewa su ci gaba da aiki, ba wai su dinga tura mutane gidan kaso ba, a'a. Aikinsu su ci gaba da ƙwato dukiyar al'umma daga hannun mahandama waɗanda suka ƙwace, waɗanda suka handame dukiyar al'umma. Zargin cin hanci da handamar dukiyar ƙasa na daga cikin matsalolin da Majalisar Sojojin Nijar, wato CNSP, ta ayyana a jerin dalilan kifar da gwamnatin farar hula a 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, mafarin kafa Kwaldef, da nufin tabbatarwa 'yan ƙasa aniyar murƙushe wannan al'amari. Kuma a halin da ake ciki, 'yan ƙasa da dama fara jin daɗin wannan al'amari. 'Yan ƙasa da dama sun fara jin daɗin wannan al'amari, domin a halin da ake ciki fa gwamnati, musamman ma hukumar Kwallef, suna nan suna ci gaba ne da gudanar da ayyukansu babu dare babu rana domin ganin an tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki dai, ƙasar ta Algeria ta ba wa jamhuriyar Nijar kyautan jiragen helikwafta huɗu na sojoji a wani ɓangare na yunƙurin ƙarfafa hulɗa da kuma ƙarfafa dangantaka da kuma ƙarfafa ayyukan soji tsakanin ƙasashen Algeria da kuma ƙasar ta Nijar. A bisa umarnin shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune, ƙaramin ministan tsaro General Said Chanegriha ya ba da izinin jirage huɗu samfurin Mi-24V 2 da Mi-171 2 su tashi daga filin jirgin Kwezem a yammacin Lahadi zuwa birnin Yamai, kamar yadda Afriquia FM ta kamfanin dillancin labaran Algeria suka rawaito. Sanarwar da gwamnatin ta Algeria ta bayar na cewa tallafin jiragen ya haɗa da harsasai da wasu tarin kayayyakin gyaran jiragen, wanda ko da kuwa jiragen sun samu matsala a nan gaba, ba sai gwamnatin Nijar sun sha wahalan nemo kayan aikinsu ba, hatta da irin kayayyakin gyaran jiragen daga ƙasar ta Algeria ta haɗa ta baiwa ƙasar ta Nijar, wanda wannan ya ƙara jefa gagarumin farin ciki a cikin zukatan al'umma, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas akwai gagarumin dangantaka mai ƙarfi da ke ci gaba da kulluwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Algeria. Sannan kuma bayan wani mummunan hatsari da ya faru a cikin ƙasar ta Nijar, ministan sufurin Nijar ya gayyaci kamfanonin sufuri kan haɗuran hanya. Ministan sufurin jamhuriyar Nijar, Manjo Kanal Abdurrahmani Ahmadu, ya buƙaci ganawa da kamfanonin jigilar fasinja. Ya gayyaci jigilar fasinjan STM da Sonidraf a ofishinsa a ranar Litinin, kwana biyu bayan wani taho-mu-gama tsakanin motocin kamfanonin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki har da sojoji, a yankin Duku-Duku na jihar Tawa. Wanda hakan ne dai ya sa ministan ya gayyaci SDM da kuma Sonidraf domin a zo a tattauna. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, ministan sufurin ya ce aƙalla mutum 22 da suka haɗa da sojoji 17 suka mutu a haɗarin, yayin da wasu mutum 37 suka samu raunuka. Sanarwar ta ce shugaban mulkin sojin ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya miƙa gaisuwar ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu tare da fatan samun lafiya ga waɗanda suka samu raunuka. La'akari da girman wannan ibtila'i ya sa ministan sufurin ya ce gwamnati ta fara nazarin a game da hukuncin da ya dace a ɗauka kan wannan kamfanoni saboda kare abin da zai iya faruwa nan gaba. Ana sa ran yayin ganawar da ministan zai yi da wakilan kamfanonin, za a tattauna batun mutunta ƙa'idojin tuƙi da kare lafiyar fasinja da kuma kula da ingancin motocinsu, saboda gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa zuba ido ta ƙyale motocin ba ta zuba ido ta ƙyale motocin da ke sufuri ya ci gaba da walagigi da rayukan al'umma ba. Gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa ta sun ƙwace mulki ne domin kare al'umma da kuma dukiyoyinsu, ba wai iya faɗa ne da 'yan ta'adda ba. Dole tunda a nan ma gefen hatsara, dole za a tattauna domin a san hanyoyin da ya dace a bi domin wanda hakan zai kai ga kare irin faruwar waɗannan mummunar abubuwa a nan gaba. A nan da ake ciki dai, tuni dai al'ummar ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso dai suka fusata, inda suke ci gaba da yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya martani a daidai lokacin da shugaban ƙasar na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi zargin cewa matsalolin tsaro da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, kama daga ta'addanci da kuma 'Yan bindiga da kuma sace mutane da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya danganta wannan barazanar tsaron da kuma wannan rashin da kuma wannan matsalar tsaron da arewacin ƙasar ta Najeriya ke fuskanta, ya danganta shi da ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, inda shugaban Najeriya Tinubu ya ce waɗannan 'yan ta'addan suna kwararowa ne daga ƙasashen ƙetare, waɗanda hakan ya sa suke ƙara yawa a cikin ƙasar ta Najeriya, inda tuni dai ministan harkokin wajen ƙasar ta Burkina Faso ya yi tir da Allah wadai da kalaman na Bola Ahmed Tinubu wanda ya yi a ranar 30 ga watan Yuli, wanda ya danganta rashin tsaron da ke faruwa a arewacin Najeriya da sakaci da rashin bayar da kulawa da ta dace daga ƙasashen Sahel na makwabtaka. Ƙasashen ƙawancen Sahel ɗin na AES, ta bakin ministan harkokin wajen Burkina Faso, sun bayyana rashin gamsuwarsu da kuma rashin jin daɗinsu biyo bayan kalaman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da babban murya Karamako Jean Marie Traore ya bayyana a ranar Juma'a irin jan ƙoƙarin da waɗannan ƙasashen da suka haɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso suke yi domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin ta'addanci, irin yadda ya ce ai idan ba za a yabe su ba, bai kamata a kushe su ba, sannan kuma bai kamata a danganta musu wani kashin kaji wanda ya shafi ƙasar ta Najeriya ba, wanda wasu daga cikin masu faɗa a ji a Najeriya ke tallafa, inda ya zargin cewa kamata shugaban ƙasar Najeriya ya mai da hankali ne akan tsaron da ke addabar ƙasar tare kuma da sanya ido, domin ai ana zargin cewa akwai waɗanda suke tallafa ayyukan ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Kamata ya je ya mai da hankali, ba wai ya dinga alakanta matsalar da ke addaban ƙasar ta Najeriya, ya dinga alakanta matsalar akan cewa ai 'yan ta'addan Nijar ne da Mali da Burkina Faso su ne suke gangarowa zuwa ƙasar ta Najeriya ba, domin kowa ya riga da san cewa ƙasar ta Najeriya tana fama da irin nata matsalolin. Su a Najeriya ma har da masu sace mutane, wato 'yan bindiga, da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Kalaman da ministan harkokin wajen Burkina Faso na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugabannin gargajiya a ranar 30 ga watan Yuli, inda ya danganta wasu daga cikin matsaloli na tsaro da sace-sacen mutane a arewacin Najeriya ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda daga ƙasashen makwabtaka, wanda wannan ya sa ministan harkokin waje na Burkina Faso ya fitar da wannan sanarwa mai ɗauke da sanya hannunsa. A cikin takardar ya jaddada cewa ta'addanci barazana ce gama gari. Burkina Faso da Mali da Nijar da Najeriya suna fuskantar maƙiya ɗaya, kamar yadda ministan harkokin wajen ta Burkina Faso ya bayyana. Wakilan ƙasashen uku na AES waɗanda suka yi taro a Ouagadougou sun kira babban jami'in hulɗa da jama'a na Najeriya suna yin tir da Allah wadai da kalaman da Bola Ahmed Tinubu ya yi, waɗanda suka ɗauka a matsayin ba daidai ba. Ministan harkokin wajen Burkina Faso ya tabbatar da cewa ta hanyar kalamansa shugaban Najeriya yana raina ƙoƙarin da sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi wajen yaƙi da ta'addanci. Ya ce ai ya rena irin ƙoƙarin da suke yi, kamata ya yaba musu, ba wai ya rena ƙoƙarin da suke yi ba har ya shafa musu kashin kaji. Ya ce ba mu da alhakin abin da ke faruwa da mu, mu karan kanmu abin da ke faruwa da mu ba mu da alhakinsa. Maƙiyan gaske suna wani wuri, a cewar ministan na Burkina Faso. A cikin 'yan shekarun nan, tsaro ya taɓarɓare sosai a arewa maso yammacin Najeriya tare da kan iyakarta da Nijar. Dangantaka tsakanin ƙasashen Nijar da Najeriya dangantaka ne dai wanda yake ci gaba da ƙara tsami tsakanin gwamnatocin, yayin da su kuma al'ummar Najeriya, musamman ma na arewaci, da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar kansu yake a haɗe, suke ci gaba da gudanar da kasuwancinsu, inda suna ganin cewa bai kamata a ce shugaba Tinubu a matsayinsa na shugaba ya fito irin waɗannan maganganun ba, tunda kowa ya riga da san irin namijin ƙoƙari da ƙasashen AES suke yi domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar su. Sannan kuma kowa ya riga da ya san cewa irin yadda matsalar tsaro ke addabar Nijar da Mali da Burkina Faso, haka zalika irinsa ne ke addabar ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma Najeriya ita ma ta jima tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro kamar yadda Nijar ta jima tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Ta yaya za a ce cewa 'yan ta'addan Nijar ne da suke garzuwa zuwa ƙasar arewacin ƙasar ta Najeriya suke addabar al'umma? Mutane da dama sun bayyana rashin jin daɗin su ga waɗannan kalaman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi. Amma masu sauraro, shin ya kuke ganin wannan kalaman da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, inda ya danganta matsalar tsaron da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ya danganta matsalar tsaron ga ƙasashen AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso? Shin ya kuke ganin maganar da Bola Ahmed Tinubu?